Sannan asali ana ta maganar infection, infection, infection. Wai shi menene infection ɗin tukunna? Na ɗan yi wani tsokaci a can baya. Cuta ce ta sanyi, kuma akwai cuta ta infection ɗin ta zafi. Yaya ake take zama cutar sanyi? Na farko, idan ɗabi'ar jikinka ɗabi'a ce wadda take ta sanyi, kai ƙato ne ƙulele, to dole ka kiyaye kana da yawan majina a jikinka, ba za ka ringa mu'amala da abubuwa waɗanda suke da sanyi ba. Idan kuwa mutum mai ɗan ƙaramin jiki ne, ɗan tsurut, to idan ya yi mu'amala da abubuwa masu sanyi za su taimaka mishi. Sai dai shi ma zai san salon da zai iya yin amfani da su, ya lura a ina yake. Idan yana ɓangaren wurare ne na sahara inda ake ɗaukar zafi sosai, to zai iya shan ruwan sanyi don ya taimaka ma jikin shi ya sanyaya mishi jiki. Amma idan yana wuri ne wanda ba zafi ake yi ba can can, yana kuma shan ruwan sanyi, to zai rikirkita jikin shi, ƙarshe yana iya koma mishi ya zama mishi mai jan sanyi. So wannan infection da ake ta magana, ake ta magana, ta ɓangaren abin da ya shafi kula da al'ada ma kaɗai za a iya karo da shi. Ta wace hanya? Akwai waɗanda suke amfani da auduga ta bature ko ta zamani. Akwai waɗanda a ƙauye suke suna amfani da tawul ko suna amfani da tsumma. Amma yaya ake yi? Muƙaddara mu ce kowa yana amfani da auduga ta bature wurin tare jinin al'ada. Babu yadda za a yi wannan jinin da aka ce mishi cuta ne ya sauko, kin zo kin sa pad ɗin nan kina amfani da shi, a yi ƙarfe kin sa shi tun safe, a yi ƙarfe 1 na rana ya riga ya jiƙe, ki bar shi, wai ke kin tafi ofis ko kin tafi aiki ko kin yi wacece, babu inda za ki canza, a zo har ƙarfe 4, 5, 6, 7, har sai kin dawo za ki cire shi. To ya riga ya fitar da dauɗa, dauɗar ta haifar da wani abu na daban. Daga baya in kina da miji, ki je ki jona mai, shi ma ya ɗauka. Mutane, ku daina tunanin cewa lallai lallai a bayi kaɗai ake ɗaukar infection. Ina ba shi ba ne. Bayani a kansa zai biyo baya. Yanzu na ɗan yi shimfiɗa ne akan abin da yake sabbaba shi ta ɓangaren abin da ya shafi jinin al'ada. Dole ne ki kasance kina yawan canza pad ɗin da kika sa lokaci zuwa lokaci. Wannan shi ne. Amma insha Allahu rabbi za mu ci gaba da kawo muku abubuwa irin wayannan ɗaya bayan ɗaya. Sannan daga cikin tambayoyin da kuke mana za mu iya cirato abubuwan da yake matsalolin mutane ne, saboda abubuwan da yawa wayanda za mu ringa maganganu a kansu. Dukkan wani wanda yake da shawarwari da zai ba da dangane da matsaloli na yau da gobe yana iya ɗan taimaka mana ya mana bayani akan abubuwan da za mu yi bayani a kansu ko da nan gaba kaɗan, insha Allahu rabbi. Kar a manta da subscribing da sharing da kuma comment. Dukansu suna da matuƙar tasiri. Assalamu alaikum.